Ita jihar Kano kusan za mu iya cewa jami'a ce ta siyasa na Najeriya. Madubi ce ga kowace jiha da kowane kowa. In kowa kalla Kano yake kwaikwaya, kuma duk wani ɗan takara da duk wani ɗan kowane ɗan jiha idonsa na kan Kano. Me ake a Kano, me ake a siyasar Kano. Kuma kowa burinsa za a iya ci zaɓe a Kano. To kaga a ƙa'ida wanda kuma abin da ya kamata a ce duk wata hukuncin kotu zai tafi da daidai da adalci ne. Kuma zai daidai da tunanin mutumin da muke kira reasonable man. Tunda mu a doka abin da muke nufi da reasonable man shine kamar mu ɗauka ƙaddara mutumin ƙauye mai hankali. Kaga bai da wayewa da exposure wanda kake tunanin mutumin birni yake da shi. To amma idan ya zo ya zauna yana shari'a, ya kalla fuskar alƙali, ya kalla yadda yake tafiyar da shari'arsa, har in ya fita daga cikin wannan kotun ya ji a zuciyarsa alƙalin nan ba zai ma wa'annan mutanen adalci ba ko ba zai ma wani sashi ɗaya adalci ba. To a doka shine muke kiranin test of reasonable man. To wannan tabbas alƙalin ba mai adalci ba ne. Saboda ko da kana bibiyar harkokin shari'a za ka samu ta kotun ƙoli ai an tara mutane ne kusan mujtahidai a shari'a. Fasihai waɗanda suke iya hango komai, za su ɗauko abin da aka yi a ƙasa da kuskuren da aka yi su haɗa. Su ɗauko na kotun ta biyu su haɗa, sai ta uku su faɗa. Amma abin da muke sa rai shine muna tabbatarwa cewa duk inda akwai kuskure ko inda aka yi daidai, wannan kotun za ta ayyana ta ce kaza an yi daidai, kaza an yi ba daidai ba, kuma za ta yi abin da yake shine adalci. Sai ita kotun ƙoli bambancin shine ka duba shekarun da mutum ma da zai taka kafin ya kai wannan wajen yana ɗaya daga ciki. Saboda a misali kamar wanda yake kotun tribunal zaka ga an ce idan mutum ya shekara 10 a aikin lauya kuma ya cika wasu ƙa'idoji, za a iya bashi alƙali ya zauna a matsayin shi alƙalin high court, wanda su suke zama a matsayin alƙalin tribunal. Ita kuma court of appeal za ga sai mutum ya shekara 15 a aikin lauya ya cika ƙa'idoji. Ita kuma Supreme Court sai mutum ya shekara 20. To ka duba gogewan ma ai ba ɗaya ba. Ita ba ta karɓan sabbin hujjoji ita kotun ƙoli, sai dai idan ya zo a ƙarƙashin yanayi da muke kira exceptional circumstances. Yanayin da a lokacin da ake yin shari'a wataƙila akwai hujjar da bai fito wa kotu ba ko su sassan shari'a wanda dukkansu ba wanda hankalin shi ya kai wajen. Kuma dama a tunanin ɗan adam hankalin kowa ba zai kai wannan wajen ba. Sanda aka zo wannan gaɓar sai aka tara ai akwai wata hujja kaza da ya kamata a ce an bujuro da ita a duba don a yi adalci. To amma ba haka ba, sai dai kotu ta duba kawai me aka yi a baya, me a shin kotun ƙasa sun yi daidai ko sun yi kuskure. In sun yi kuskure sai ta gyara kuskuren da suka yi, ta yi hukuncin da ta dace.
To akwai batu da ya shafi samun matsala da aka yi a kotun appeal ta wadda ta gabata kenan, wanda an ga inda wasu takardu guda biyu suka fito, wannan ya bayyana cewa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na APC shi ya nasara, wannan kuma ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ne NNPP shi ya nasara. A wancan abu dama barista yakan faru a ɓangaren na shari'a irin waɗancan kurakurai, musamman irin wannan da suka samu suna da komai gashi.
Maganan gaskiya, a matsayinmu na masana kuma a wannan level ɗin bai kamata a ce an samu irin wannan kuskuren ba. Ya jawo ma harkan shari'a cece kuce da ya sa mutane sun fito da zarge-zarge, da kuma ya jawo ma ita kanta ma Najeriya kanta kusan zan iya cewa abin kunya a idon duniya. Tunda a kusa da inda aka kurakuran nan ga sa hannun alkali, ga sa hannun rijistara. Mun yadda 'yan adam ne za su iya kuskure don mun yadda. Amma kamata ya yi a ce kafin ka sa hannu a matsayinka na rijistara da alkali, ka duba rekod ɗin abu da zaka samu hannu da kyau, musamman fita zai yi cikin al'umma. To amma dai gaskiya an dai samu matsala.
To barista, misali me yasa ita shari'ar gwamna ta Kano, kujerar gwamnan Kano ta zama daban da sauran shari'a? Za mu iya cewa ko ta shugaban ƙasa bata kai wannan zafi ba. Me yasa hakan?
Eh, to in ka duba yanayin siyasar ita ne, ita jihar Kano kusan za mu iya cewa jami'a ce ta siyasa na Najeriya. Madubi ce ga kowace jiha da kowane kowa. In kowa kalla Kano yake kwaikwaya, kuma duk wani ɗan takara da duk wani ɗan kowane ɗan jiha idonsa na kan Kano. Me ake a Kano, me ake a siyasar Kano. Kuma kowa burinsa za a iya ci zaɓe a Kano. To shi yasa kake ganin yake jawo kan hankalin al'umma, kowa ya koma kan tunanin shari'ar, kuma musamman yadda aka ga kowa na sa ran ga inda hukunci zai kasance, sai a ga yana zuwa saɓanin nan. To kaga dole hankalin mutane zai dawo kan wajen. Abu ne wanda kamar yadda muka sani, a na farko dai mutane ya kamata su fuskanci abubuwa biyu zuwa uku. Abu na farko shine ita kanta harkan shari'a, idan mutum baya cikin ita system ɗin, wato ita fannin shari'a ɗin, akwai abubuwa da za a yi.
Sai ga kaman sun saɓa da tunanin shi ko da ra'ayinsa ko da abin da ya saba gani. Saboda na farko, kullum dokokinmu suna a cikin canja gyare-gyare ake yi da canja musu fuska da tsare-tsare na wasu sababbin abubuwa wanda suka bijiro wa al'umma a baya. To kamar yadda ita wannan majalisa ta tarayya take da daman yin dokoki ko ta jiha ta yi don ta musu gyaran fuska za ta yi. Haka wannan yana iya sa kaga sabon abu ya fito. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, akwai matsaloli da muke da su wanda ya danganci rashin kula da harkan shari'a, kamar yadda ake watsi da komai na ƙasar. Wataƙila za ka samu cewa ma'aikatan shari'a, musamman alƙalai na kotun ƙasa, za ka ga ba su da kayan aiki, wasu ma kotunan sun babu kujerun da za a zauna. Wani ma ofishin alƙalai in ka shiga sai ka ɗauka shago ne a ƴar ƙaramar kasuwa ta ƙauye. To balle kai maganar takardu da zai bincike, kyakkyawan yanayi da zai zauna ya samu nutsuwa ta hankalin shi waje guda da zai bincike har ya yi hukuncin da ya dace a shari'a. Kuma muka dawo kan maganar albashinsu da allowance su da wasu haƙƙoƙinsu wanda ba inganta rayuwarsu ba. To irin wannan, idan mutum nauyi nauyi ya masa yawa har wani ba a samu da ƙarfin zuciyarsa suka ya koma karɓa karɓa. To da ka an faɗa wannan karɓa karɓan, to shi ma fa kaga an faɗa hanyar da za a sauka ga tsari. Ana ji ana kallo sai a sai da za a yi kwana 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 a shiga lungu da saƙo har a yi ba daidai ba. Ita kuma wannan technicality, abin da ake nufi shine a tabbatar da hukunci bisa doron doka, ko da wannan hukuncin zai kawo rashin adalci ko zai saɓa da tunanin al'umma. To kaga a ƙa'ida wanda kuma abin da ya kamata a ce duk wata hukuncin kotu zai tafi da daidai da adalci ne, kuma zai daidai da tunanin mutumin da muke kira reasonable man. Tunda mu a doka abin da muke nufi da reasonable man shine kamar mu ɗauka ƙaddara mutumin ƙauye mai hankali, kaga bai da wayewa da exposure wanda kake tunanin mutumin birni yake da shi. To amma idan ya zo zauna yana shari'a, ya kalla fuskar alƙali, ya kalla yadda yake tafiyar da shari'arsa, har in ya fita daga cikin wannan kotun ya ji a zuciyarsa alƙalin nan ba zai ma wa'annan mutanen adalci ba ko ba zai ma wani sashi ɗaya adalci ba. To a doka shine muke kiranin test of reasonable man. To wannan tabbas alƙalin ba mai adalci ba ne.